Kamar yadda kuke gani, wannan da ita ce tsohuwar matar jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato Ado Isa Gwanja, Maimunatu, wacce ta kasance tsohuwar matar mawaƙi Ado Isa Gwanja, za ta aurance a yau Lahadi. Maimunatu, wacce suke da ‘ya ɗaya tsakaninsu da mawaƙin Ado Isa Gwanja, wanda tun a ranar Alhamis aka fara shagulgulan bikin ɗaurin auren nata kamar yadda kuke gani. Nan dai 'yan uwa da kuma ƙawayen Maimunatu ne inda suka zo taya ta wannan shagulgulan biki. Daga cikinsu an samu wasu daga masana'antar Kannywood ɗin wanda suka yi mata kara wajen zuwa taya ta wannan biki. Daga ciki kuwa har da fitacciyar jaruma masana'antar Kannywood ɗin, wato Momee Gombe, inda ta halarci shagulgulan bikin Maimunatu kamar yadda kuke gani. Maimunatu dai ta yi aure bayan rabuwarsu da mawaƙi Ado Isa Gwanja, inda auren bai daɗe ba ta fito. Yanzu haka kuma ta ƙara samun wani mijin kamar yadda kuke gani nan ana ta shagulgulan bikin nata da shi. Tuni dai shafukan sada zumunta suka cika da taya Maimuna da fatan alkhairi, yayin da waɗansu ke yin baƙaƙen maganganu a gefe guda, waɗansu kuwa addu'a suke yi wa Maimunatu, inda suke mata fatan Allah isa wannan shine na ƙarshe, wanda in an shiga an shiga kenan. Mu ma a nan muna yi mata addu'ar Ubangiji Allah isa wannan aure ya zamana shine aurenta na dindindin. Ubangiji Allah isa gidanta ne, Allah ya kawo zuri'a ɗayi ba, Allah ya sanya alkhairi. Wani abu da ya ɗauki hankali tunda aka fara shagulgulan bikin, waƙoƙin Ado Gwanja kawai ake sakawa a wajen wannan ɗaurin aure na Maimuna. Ga dukkanin alamu akwai.